Domin mafi yawancin mutuwa takan samu mutum ne akan aikin da ya fi aikatawa. Wani aiki ne ka fi dage mawa? Shin kana yawan zuwa masallaci ne, kana tasbih, kana sallah, kana karatun Alkur'ani? To da yaddan Allah mutuwa anan za ta same ka. Ina fata jama'a sun gano wannan abin da kyau. To saboda haka wannan shine annabi ke cewa to zai aikata sai ya zama tsakaninsa da aljannan zira'i dai ne. Fa ya amal bi ahli janna fa yadkhula, sai aikata aiki din dan aljanna sai shige ta. Akwai kisan da aka kawo wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani wato ainihin yana taimaka ma mushrikai, kafiri ne mai tsananin adawa da musulunci. Yana adawa da musulunci, ran da za a fito a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, ranan ya zo ya samu Annabi ya ce gani na taho zuwa gare ku. Ranan da za a yi yaƙin, ranan Allah ya sa maki ƙaunan musulunci. Annabi ya ce ka zo ka yaƙe mu ko ka zo mai? Ya ce na zo in musulunta. Sai Annabi ya ce ka anshi kalmar shahada. Sai anshi kalmar shahada. Aka yi yaƙi, a yaƙin ya rasu. A wannan yaƙin Allah ya amshi ransa, ya yi shahada. Kaga kenan ko sallah bai ba, ko azumi bai ba, ba abin da ya yi iyakan wannan yaƙin ne. To shi yasa ana so musulmi ya riƙa yawan addu'a, ya Allah ka kyautata ƙarshen mu, idan za ka ɗauke mu, ya Allah, Allahumma tawaffana musliman wa alhiqna bis salihin. Allah ka ɗauki ranmu muna musulmai, ka haɗa mu da mutan ƙwarai. Wannan shine addu'an da kowane musulmi ya kamata ya riƙa yi domin ya samu tsira duniya da lahira. Allah ta'ala ka tsare mu. Sannan akan abin da ya shafi wannan halittan, Allah ya bada labarin yadda yake halittan bayan wannan hadisin a cikin Alkur'ani. Allah ya faɗa a cikin Suratul Hajji, Allah yake cewa wato ainihin ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turab summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Allah sai ya ce summa yukhrijukum, haddi zuwa dai ƙarshen ayan ne, saboda ayan tana da tsayi. To saboda haka kaga Allah ya tabbatar da halitta na mutum a wato ainihin me, a wato ainihin cikin mahaifiyarsa cikin Alkur'ani mai girma. Sai dai wata kadiyya wanda ya kamata jama'a su lura shine a nan da yake cewa summa fayunfaku fihi ruh, zai wato ainihin hura masa rai. Shin ya rai take? Shin rai jiki ne haka ko kuwa ya yake? Za ka yi wannan tambayan ko? To duk wanda ya maka wannan tambayan sai ka ce Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, sai ce qulil ruh min amr rabbi. In sun tambaye ka dangane da wato suna tambayan ka akan rai, sha'anin rai da ke jikin mutum, Allah ce ka ce al'amarin rai yana hannun Ubangijinka. Allah ce wa ma utitum min ilmin illa qalila. Allah ce ban ba ku ilimi game da shi ba sai dan me, sai dan kadan. To wannan shine abin da ya shafi al'amarin rai. To shi yasa kaga ya tabbata. Sannan akan abin da ya shafi arziki, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi yasa akan wannan hadisin sahabbai sai suke cewa to idan ya zamanto cewa Allah ya san dan wuta ya san dan aljanna, to ina amfanin sallah, ina amfanin zakka, kowa ya ci gaba da harkokin shi koyo. Haka sahabbai suka ga ma Annabi, Rasulullah, kowa ko ya ci gaba da harkoki, wanda Allah ya so ya cika akan imani zai cika, dan wuta ne zai je wuta, dan aljanna zai je aljanna. To fa sa Annabi ya ce kai ku mai da hankalinku. Annabi ya ce ku yi aiki, Allah zai taimaki kowa akan abinda ya zaɓa makansa. Saboda idan ka kafa wannan hujjan a matsayin hujja cewa kai yanzu tunda abin haka ne babu amfanin aiki, to ai na tabbatar da in za ka tsallaka titi sai ka waiga hagu dama kafin me. Me yasa in ka je tsallaka titin ba ka tsayawa akan titin ka ce in mota nan ta zo, in Allah ya so za ta buge ni, za ta buge ni, in Allah bai so ba za ta buge ni ba? Me yasa baka yi haka ba? Sai ka arta a guje, ko kuwa karce ka gudu. To sannan akan abin da ya shafi ajali, shi kuma ajali kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, ba wanda ya san ajalin kowa sai shi wa. Shi sa yana daga cikin mafatihul ghaibi, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut.
Allah madaukakin sarki shi ke da ilimin tashin kiyama. Sannan Allah madaukakin sarki shi ya san lokacin saukowar sama. Sannan Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa. Sannan shi ya san abin da rai za a aikata.